Assalamu alaikum jama'a, barkanku da shigowa wannan shafi namu mai suna Dnet Media. Insha Allahu yau zan nuna muku ta yadda za ku kare applications ɗinku kamar Facebook da sauran applications na banki ɗinku daga hacking. Saboda kwanakin nan lokuta da yawa za ku ga har dai account ɗinku na Facebook da kuke amfani da shi, za ku ga ana yawan hacking ma mutum account na Facebook. To babban matsalar shine ba wai idan an ma hacking na application na Facebook ba. So idan aka maka hacking account na Facebook, za ka ga daga baya kana iya kai recovering account ɗin ka dawo, account ɗin ya dawo hannunka. To babban matsalar shine wanda baka sani ba, a daidai lokacin da aka maka hacking ɗin account ɗin, to waɗannan wanda suka maka hacking ɗin nan sun yi ma account ɗin naka illoli da yawa waɗanda kai baka san da su ba. Kawai kai abin da ka sani shine daga baya ka zo ka yi wannan, ka yi recovering account ɗin ya dawo hannunka. Wani babban matsala da ba mu sani ba shine waɗannan account na social media wanda muke amfani da su wani lokaci, muna amfani da su ne ba tare da yin bincike na illolinsu ba da waɗansu matsaloli dai da suke kawo mana. Babban abu mai muhimmanci a gare ka har dai a wayan salulanka shine waɗansu abubuwan ka na sirri wanda kake amfani da su. Kamar yanzu irin ace application na bankin ka wanda in za ka yi amfani da shi za ka saka password da menene ne, wanda abu ne wanda kai kaɗai ne ya kamata ace kana amfani da shi. Ko da ma ɗan uwanka ne bai kamata ace yana da access da wannan application na bankin naka ba. So da kuma waɗansu application daban daban dai wanda ake yin register account a cikinsu a saka password. To yau zan nuna muku wani abun mamaki a cikin application na Facebook wanda mutane da yawa ba su san da shi ba. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ake hacking ɗin account ɗin mutane na Facebook. Da kuma wani lokaci za ka ga an yi hacking na account ɗin mutum ba tare da ya sani ba. So abun wani lokaci za ka rinƙi yin mamaki ta ya suka yi suka samu details ɗinka. So babban matsalar da baka sani ba shine irin waɗannan applications ɗin na Facebook idan ka buɗe su za ka ga suna da access da wannan numbers ɗin, phone numbers ɗinka, contacts naka kenan. Suna da access da duk yawanci waɗansu applications da kake buɗe a cikin wayanka wanda kake buɗe creating account a cikinsu. So in sha Allahu kuma yau zan nuna muku ta yanda za ka shiga ka yi blocking ɗin wannan hanya wanda in ka yi shi in sha Allahu bana tunanin akwai ta wani hanyar da za a iya zuwa a yi hacking na account ɗinka, sai dai maybe idan an san waɗansu sirruka da wani information akan account ɗinka wanda za a iya samu a gurinka. Amma in sha Allahu idan har ka yi blocking ɗin wannan abun da nake so na nuna muku, so babu ta wani hanyar da ko da an yi hacking na account na Facebook ɗinka za a iya ganin waɗannan information. Ba ma shi kaɗai ba, hacking na account ɗin ma naka na Facebook zai yi wahala. In sha Allahu yau zan nuna muku. Da farko dai za ka shiga wannan application ɗinka na bankin ka. Bari in shiga nawa. Yauwa to ga application ɗin nawa na Facebook. Yauwa to da farko in ka shigo account ɗinka za ka ga wani guri a nan wajen, nan wajen. To sai ka yi clicking wajen sai ka buɗe. To yanzu idan ka buɗe za ka yi scrolling sai ka zo nan ƙasa. Za ka ga wannan wajen settings and privacy, sai ka shiga settings and privacy ɗin nan. Sai to yauwa yanzu kuma ya buɗe sai ka shiga nan wajen settings. Yauwa ga wajen settings ɗin naka ya fito, za ka ga gasu personal information, transaction, translation for post, ga su nan da sauransu dai. To sai ka zo ƙasa. Za ka ga nan privacy settings. Za ka zo ƙasa. Yauwa to ga gurin da za ka shiga nan wurin off Facebook activity. So wannan off Facebook activity ɗin shine wanda idan bayan ka register account ɗinka duk wani application da ka zo ka saka a wayanka ka buɗe account a cikin application ɗin ko na bankin ka ne ko na mene ne, to dukkansu Facebook suna da access da shi zai shigo a cikin wannan Facebook ɗinka. Sai ka shiga. Yauwa yanzu to ga abin da nake nuna muku a nan wurin. Kun ga nan wajen? Yanzu duk ga wasu waɗansu applications da nake da su a nan gurin.
Wannan hotunan su ne. Idan kun lura ma wanda suke harkar crypto, idan kuka lura a nan gurin, za ku ga wannan abun nan application ɗina ne na Binance. So kuma kun ga wannan application ne fa na Binance ba wanda nake da cryptocurrency a ciki. Kun ga wannan babban matsala ne. So yanzu kamar wanda yake da crypto ma a ce Bitcoin da wani abubuwa dai da yawa Bitcoin, kaga ba ƙaramin wannan kuɗi ba ne. Sai yanzu duk wanda ya zo ya samu access da wannan application naka na Binance, kamar yanzu a ce kuma kana da Bitcoin a ciki, kaga ba ƙaramin babban haɗari ba ne a gurinka. Sai yanzu da farko abin da za ka fara yi shine za ka ga nan gurin an rubuta clear history, aka sa disconnect off Facebook activity history from your account. Da farko za ka fara clear clicking nan wajen clear history ɗin nan. Kaga aka ce clear your off Facebook activity from your account. Here are some things to know. Your activity history will be disconnected from your account. Kaga kenan duka activity inda kake yi a cikin wayarka yana cikin wannan gurin. This does not currently include Oculus activity. We will continue to receive your activity from the business and organizations you visit in the future. Clearing your history may log you out of Scoopr. If this happens, you can still use Facebook to log back. To yanzu za ka danna wannan clear history. Yauwa, gashi yayi, activity has been cleared. Yanzu ka ga a nan gurin in ka karanta wajen za ka ga sun rubuta view activity shared with us by the business and organization you visit. Waye ne? Ga su nan dai kam. To yanzu gurin da za ka shiga, sai ka shiga nan gurin more options ɗin nan. Yauwa. A nan gurin kuma za ka ga nan an saka access your information. Wannan download waye manage, sai ka shiga wannan manage future activity ɗin nan. Choose whether your off Facebook activity is saved with your account, sai ka shiga. Yauwa, kuma bayan ya buɗe a nan gurin still sai ka danna a nan gurin manage future activity. To yauwa, za ku ga nan gurin, za ku ga nan wajen, za ku ga a nan wurin nawa, za ku ga gurin a kunne yake. Aka ce keeping your future of Facebook activity saved with your account allows us to personalize your experience. Ka ga me yake nufi nan? Personalize your experience. Duka wani abun da kake da shi personal a cikin wayanka, su applications ɗin nan duka wannan Facebook activity yana recording ɗin shi. So yanzu abun da za ka yi shine sai ka danna nan gurin ka kashe shi. Sai ka danna nan wurin sai ka kashe activity ɗin. Yanzu kun ga aka ce turn off your future activity. Here are some things to know. Turning this off will disconnect your future activity. Kaga duk wani yanzu application da duk wani abu da za ka saka a wayanka ba zai nuna a cikin Facebook ba. Facebook ba su da access da shi. Sai ka danna turn off ɗin nan. Yauwa, to gashi yanzu ka kashe shi. Yanzu shi kenan duka wani abu da za ka yi, wani activity a cikin wayanka ko wani account Facebook ɗinka ma gaskiya in sha Allahu zai yi wahala da za a iya cewa wani ma zai iya zuwa ya hacking ɗin shi ko wani abu, ko kuma wani ya samu, ko kuma su ma Facebook ɗin su samu access da application ɗinka na banki ko wani abubuwa dai. Amma wanda yafi muhimmanci shine na banki ɗin. So wannan shine ƙarshen abun kenan in sha Allahu. Da fatar wannan bidiyo zai maku amfani. Sannan kuma kar ku manta da Allah ku tura wa 'yan uwa da duk wanda ya haɗu da wannan bidiyo ɗin ya yi sharing ma 'yan uwa saboda su samu zai masu amfani in sha Allahu. Saboda na ga kwanakin nan muna yawan samun matsaloli na hacking ɗin account har dai na Facebook ɗin. Abu kaɗan za ka ga mutum ya yi posting an mai hacking account, an canza suna. Sannan kuma za a iya zuwa ana tura waɗansu ko videos ko hotuna na ɓatanci dai da wani dai abubuwa kala kala da wanda za a zo a yi tunanin kai mai account ɗin kai ne kake tura, alhali ba kai ba ne, ba ka ma san ana yi ba. Assalamualaikum. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar subscribe a channel ɗinmu saboda samun sababbin videos ɗinmu in sha Allahu da zarar muka saka su.